Wato babu wani annabi da zai zo bayan su Musailamatul Kazzab da wannan, ita wannan menene, Shuja bintu Shaitan, wannan duka waɗannan ƙarya suke yi. Musailamatul Kazzab, ai kun ji sunan shi. Babu wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad. Sai Ibn Kasir, Al-Bidaya wa Nihaya, sai ce ai ga suran Annabi sallallahu alaihi wasallam, suran shi, giransa, wato tsaban kyan giransa, sa'annan idonsa bai shiga can ciki ciki ba. Kasan bai daga cikin tsarin kwalliya na kyau idon mutum ya shiga can ciki ciki. To idon Prophet yana nan a waje kaɗan, kuma yana nan a ciki kaɗan, ya zauna daidai ready-made. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam, goshin shi in kana kallo zaka ga yana walƙiya, yana ƙyallin annuri. Duk yaron da ya tsaya yana yin azahar, la'asar, magariba, mata tana yin azahar, la'asar, magariba, goshinta in kana kallo zaka ga akwai karishma, akwai kwarjini. Zaka ga wani irin kwarjini da yaro saboda sallah da yake yi. Mala'iku, bodyguard na mala'iku ake bashi wanda suke tsaronsa, wanda suke tsaronta. Shi yasa Ibnu Qayyim Aljauzi ya ce ai in ba don mutum mai ibada ba, da zaka shiga bayan ɗaki kace bismillahi, kace bismillahi kawai, in kai wannan is okay. In ka ƙara Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'isi is okay, wannan ma yayi daidai, babu laifi. Idan za ka yi wannan, kana shiga, sai a ce ma shaidanu da suke bayan ɗaki, kowane bayan ɗaki akwai shaidanu, sai a ce ma shaidanu, mala'iku zai su ce to wannan namu ne, na Allah ne, ya riga ya addu'a, kar mu taɓa shi. Shi Ibnu Qayyim Aljauzi ya ce in dai mutum yana yin addu'an bayan ɗaki, zai yi wahala a bayan ɗaki samu infection, saboda Allah zai kare ka daga irin waɗannan.